Ce mai daraja, mai mutunci, manyan mutane masu yi ta. To in kaga mutum yana sukan mahauci ko yana zagin sa, rashin addini ne. Allahumma illa abinda mahautan zamani suke suka lalata kansu, wannan wani abu ne daban kuma, amma ba illar sana'ar ba ne, ɗabi'a ce. Ku fahimci wannan yana da kyau. Manzo Allah shi yake cewa duk wanda ya ci mutuncin wani ko dukiyarsa to ya mayar masa. To ya za ka mayar da wani mutunci ka ce da Allah wani ka yafe mu? Shi yasa masu dabara kuna haɗuwa ce ina ga jama'a da Allah ya yafe mana fa. Ba wai mutuwa zai ba, amma ya saba bakinsa, a yafe mana ne, Allah ya mana afuwa, da Allah ya mana afuwa, a yafe mana wani. Ko tafiya zai sai ya ce mutanen su yafe maka. Ka huta kana ta rage wa kanka aiki ne. Aina qabla an yati yawm al-qiyamati la yuqbalu minhu, la yuqbalu fihi dinarun wala dirham. Kai wannan ka gama kafin ranar tashin kiyama ta zo wanda ba za a karɓi zinari ko azurfa ba. Ba naira, ba kuɗi, ba sefa, ba euro, ba dala, ba sterling pound. Duk wani kuɗi da ka sani babu. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu wa utiya sahibahu. Idan mutum yana da aiki na ƙwarai sai a ɗiba daga cikin aiki na ƙwarai ɗin. Ka ji wannan abun tausayi: sallarka, azuminka, sada zumuncinka, kiyamun lailinka, sadakarka, taimakon da kai wa mutane, shi za a ɗebe ana biyan wanda ka ci mutuncinsa, shi za a ɗauka a biya wanda ka ci kuɗinsa. Wa utiya sahibahu wa in lam yakul lahu amalun salih. Idan mutum kuma ba yi da aiki na ƙwarai ɗin, ya zama matsiyaci kenan. Ukhidha min sayyi'ati sahibihi, sai a ɗebe munanan ayyukan abokin shi, zunubin abokinka, shan giyan abokinka, satan abokinka, zinan abokinka, catan abokinka, ƙaryar abokinka, yaudarar abokinka, shi za a ɗiba laifin da ya tara ƙazanta da ti, amma tun da ka shiga hakkinsa ba a biya ba a duniya, shi za a ɗebo a loda maka. Fa humilat alai, a ɗora masa. Akhrajahu al-Bukhari wal Baihaqi wa ghayruhuma. Da Bukhari da Imam al-Baihaqi suka rawaito wannan hadisi. So wallahi ya kamata mutane su yi taka tsantsan da rayuwa. Duk wanda ya san akwai hakkin mutane ya kansa ya mayar. Amma wai yanzu wai an samu wai mutane, wai mutum yanzu kasuwa yana cewa ina wanda yake neman hakkinsa a lahira ya ba mu yanzu. Wallahi malam, wani ne ya zo yana cewa a bashi, shi sai a lahira zai biya. Wani kuma ya zo ya ce yana bin wani bashi, wane ka biya ni kuɗi na, in fa baka biya ni a nan ba ka biya ni a lahira. Sai ce dan Allah ka bari in biya ka a lahira. Yanzu wannan wanda ya imani da lahira zai faɗa haka? Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.